So alhamdulillah, kamar yanda kuka sani, sunana Adamu Ashaka. Yawon da'awa da muke yi cikin ƙauyuka, especially ma ƙarƙashin duwatsu na nan Adamawa, Taraba, sannan kuma muka kai ziyara especially ga shuwagabannin masu bautan dodo. So wannan bawan Allah da kuke gani yana ɗaya daga cikin shuwagabannin masu bautan dodo. Sannan can wuraren kuma da kuke gani duka tukane ne na burkutu na giya, wanda shine suke sha a nan a kaman dai kunu da sauransu. So sarkin masu bautan dodo, wani bayani za ka mana, ya kuke bauta wa dodo ɗin?
Dodo muna tsafi. Farkon fari yaro kaman jinjiri zai je ɗaki dodo ya kama kaza, ya je ya duba dodo. To sannan kuma bayan haka ya tashi, ya zo ya sake dafa giya, ya share, ya share. Mai shekara 30, mai shekara 15. To sannan nan ɗin ne a zo a sake yin dafan giya na dodo na mace.
Wannan su ɗan bari, su ɗan jira mu gama.
A sake dafa giya dodo har yanzu, a sake dafa giya bori. Giya bori kuma in rana ya yi a dafa, za ka kama kaza kafin nan ka je ka shiga ɗaki bori. In ka shiga ɗaki bori, komai da komai an je an gama, shi kenan za ka zo ka dafa giya kuma lokacin da za ka zo ka watan 12 ya yi, a zo a dafa giya. To mantau. Mantau kuma har yanzu tsafi mu ne. In lokacin watan 11 ya yi, za a dafa shi, har yanzu tsafi dodo ne. Shi ne.
Shi wannan dodon ana ganin shi? Kaman banda ku wanda kuke bautan shi, kaman a misali ana ganin shi, sannan kuma akwai wani ƙauyen da muka je suke ce mana wai in dodon ya fito, in mata sun gan shi mata suna mutuwa, in zai fito ba a fitowa. Ya me gaskiya abun?
Dodo kam namiji ne matan za su gani, amma na mace in ya fita mata ba zai fita waje ba.
Idan namiji zai iya ganin dodo, amma ta mace ba za ta gani ba, in ta gani za ta mutu, in ta gani me zai faru da ita?
Zai mutu.
So yanzu idan ta mace ta ga dodo za ta mutu, to me yasa za ta mutu in ta gan shi?
To dogon kenan.
Okay, so yanzu kamar wannan baiwar Allah nan, haska ta, matarka ce ko?
Ba za ta sani ba.
Yanzu kamar ita bata taɓa ganin dodon ba?
Ba, kwata-kwata.
Ga ta wata baiwar Allah ita ma, haska ta mu gani wancan tsohuwar, ita ma bata taɓa ganin dodon ba?
Babu kwata-kwata.
To ba damuwa, ɗan dawo mana da kyamara nan. So yanzu idan na fahimce ka, shi wannan dodon namiji zai gan shi, amma mace in ta gan shi za ta mutu. So yanzu kamar ni, za ka iya kai ni ɗakin dodon in ga yadda yake?
Kai, ban da shi, ɗakina babu a nan kusa ba, da nisa.
A cikin jeji kuke ɗakin dodon?
Eh.
So yanzu wannan tukanen da muke gani duk tukanen burkutu ne, shan burkutun kuke ko shi ma dodo yana shan burkutu ne?
Za mu sha, mu za mu sha, dodo yana sha.
Shi ma dodo yana shan burkutu.
Eh.
So yanzu dodon nan yanzu dai shi kuke bauta. To yanzu shugaban masu bautan dodo, ni yanzu a matsayina na musulmi mun zo mun same ku nan kuna bauta wa dodo. Mun san abu ne mai matuƙar wahala, mutum yana bauta abu shekara da shekaru, ya gada wajen iyaye da kakanninsa, a zo a ce mar bautan wannan abun ba daidai ba ne. So amma kamar yanzu mu a matsayin mu na musulmai mun yi imani Allah ne ya halicce mu. Ina fata yanzu ka yadda ba dodo ba ne ya halicce ka?
Ka gane? Siki siki na zuwa. Ba wanda aka sallah aka fita, sallan dodo ne babban sallah ya zo ya fita. Tafi abun biyu ba mu gan shi ba.
To yanzu ni yanzu muna tallan addinin musulunci, ku yadda da musulunci, ku bauta wa Allah shi kaɗai, ku daina bauta wa dodo, ku yi sallah. Za ka iya bani izini maka bayanin yadda musulunci yake?
Musulunci, ni na yi shi, na yi musulunci yadda ka gani nan, na yi sallah shekara 2 sai na bari.
Me yasa? Okay, da ka taɓa yin sallah ka bari ka dawo bautan dodo, to me yasa ka bari ka dawo bautan dodo?
To ni ne babba. Ni ne babba. Na yi sallah gidan Muru Abba a Jalingo.
To Da kai musulmi ne ka dawo bautan To me yasa ka bar musulunci ka dawo bautan
yadda ka gani. dodo? Na yi. dodo? Baba na ya zo ya rasu, to papa na ya ce to in koma.
Lokacin da kake musulunci ka iya karatun Qur'ani, ka iya karatun Fatiha?
A'a, lokacin ban juma ba, wata 2 ne kawai.
A asalin ka dai ba musulmi ba ne, dama ka musulunta wata 2 kuma ka dawo
musulunci. Eh, wata 2 ne na yi.
So yanzu sarki, muna kiran ka zuwa ga addinin musulunci ma bayanin musulunci, ba za ka iya musulunta ba?
A yanzu ba zan iya ba.
Ba za ka taɓa iya musulunta ba?
Ba zan taɓa ba, ba zan gane abin ba ma yanzu.
Saboda me ba za ka gane ba?
Saboda to ba zan yadda da karatun da za a yi, yawa na ya riga ya ɓaci. Na riga na dattijo.
Ka gane ba, shi musulunci duk tsufan mutum, ko ka kai shekara nawa a duniya, za ka iya karɓan musulunci, sannan kuma za ka iya yin musulunci, kuma za a iya koya maka abubuwa na musulunci.
A cikin musulunci akwai mai shekara 100, akwai mai shekara 30. To.
To yanzu kai me yasa ba za ka musulunta ba?
Shi ne ce ma babana ya rasu, da babana ya rasu sai na koma gida.
Yanzu ga nan ma, ina zuwa, bari in ɗan yi hira da ita, mai anguwa, ɗan kuma mu yi hira da ita, yi haƙuri. Na ji kaman kina cewa, kika ce menene dalilin da yasa ba za ku musulunta ba? Ina ga kamar ita ne take hana ka musulunta.
A lokacin da na sallah ban aure ta ba. A lokacin
To mumuye, ai gashi nan shi ma mumuye ne kuma ya musulunta.
Ya fi ai. Ya fi su yi kawuna ne. Su yi.
To alhamdulillah, yanzu dai mai sarki masu bautan dodo, in na fahimce ka, yanzu kai dai ba za ka taɓa musulunta ba, dodo za ka taɓa bautawa.
Dodo ne yanzu zan yi amfani da shi. Dodo ne yanzu zan yi amfani da shi.
Shi za ka taɓa bautawa ka mutu.
Magana ya kare.
So alhamdulillah, ga ta nan ta ce su ba sa son musulunci kuma ma ba sa son musulmi kwata-kwata. So amma duk da ba sa son musulunci kuma ba sa son musulmi, ni alhamdulillah na gode muku. Wannan ƙauyuka dai at least yau kwanan mu wajen 3 muna yawon da'awa, kuna karɓan mu, kuna ba mu abinci, duk da ba kwa son musulunci kuma ba kwa son musulunci, ba kwa son musulmi, amma kuma muna da'awa kuna sauraron mu, ba ku cutar da mu ba. Saboda haka muna addu'a Allah ya saka mana alkhairi. Wato babban abin da ya burge ni, duk da ku ba musulmai ba ne, kuna bautan dodo kuma ba kwa son musulunci, ba kwa son musulmi, amma kuma musulmai suna zuwa, za ku bar su yi wa'azi, za ku saurare su, babu ruwanku da su. Me za ka faɗa kaka?
A'a, in sun zo su yi wa'azi, in sun yi wa'azi za mu kafa kunne.
Za ku ji.
Za mu ji, duka mu ɗaya ne. Yaran mu da yawa suna na shiga.
Yaran ku da yawa sun musulunta ba?
Sun musulunta.
Alhamdulillah.
Wallahi Allah.
Ku ba kwa hana wani ya musulunta?
Babu.
Duk wanda zai musulunta za ku bar shi?
Za mu bar shi.
Sannan kuma duk wanda ya zo wa'azi ba ruwan shi da ku, za ku ba shi masauki ya kwana, za ku ba shi abinci, amma ba za ku cutar da shi ba.
A'a, ba.